Mai kowa mai komai, ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka, ka yi mana jagoranci, mu sauke nauyin wannan shiri da ke kanmu na Baba Suda.
Sarkin labari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar mai duka, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda na yau. A wannan rana dai shirin ya ƙunshi batutuwa da dama, daga ciki akwai.
Na jiƙa shi ne domin yayi laushi, in ban jiƙa shi ba zai dinka daddarewa. Zan iya ɗaukar reza dan yanyanke shi, iya samun sauƙi.
Za a ci gaba da sauraron shaidu ne saboda akwai ragowar shaidunmu da za su gabata a gaban wannan kotun.
Muna ɗauke da tarago-taragon rahotanni musamman ma akan yanayin sanyi da muka shiga a yanzu. Ku biyo mu. Kamar kullum a yau ma, shirin na yau karatun labarai ne zai yaye kallabinsa, amma fa daga bakin Asma'u Sadiq.
Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa reshen jihar Kano, Kamar Kabiru Ado Minjibir, ya ce ƙungiyar za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin gwamnatin tarayya ba ta ƙara kuɗin man fetur ba. Kwamrad Minjibir ya bayyana hakan ne a yayin ganawarsa da gidan rediyon Dala FM. Gwamnatin jihar Katsina ta dawo da layukan sadarwa a ƙananan hukumomin da aka katse a kwanakin baya. Mai baiwa gwamnan jihar shawara ta musamman kan harkokin tsaro, Ibrahim Ahmad Katsina, ne ya sanarwa manema labarai. Ya ce gwamnatin ta yanke shawarar dawo da harkokin sadarwa ne biyo bayan samun sauƙin ayyukan 'yan ta'adda. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, a Asma'u Sadiq daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari, matar dakta. Da haka ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Laraba, wanda ya duba kan wani ɗan daura da aka tausaya masa aka ɗauke shi aikin wankin mota a Maidile. Shi kuma a ƙarshe ya ci amana ya gudu da wata mota da aka kawo wanki ta sama da naira miliyan 8. Jakadiya Salma Hamisu Musa, muna jinki.
Za mu fara da saƙon Ibrahim Dawakin Kudu, inda yake cewa masu wankin mota sai ku kula, to masu ba da wankin mota sai a kiyaye. Saƙo daga Mariya Lawan. Allah ya tsare mana zuciyarmu da hannunmu. Saƙo daga Abubakar Jagaba. A gaskiya mu ji tsoron Allah. Daga taimako. Saƙo daga Salma Tokarawa. An yarda da kai ka ci amana. Saƙo daga Halifa Ɗanbare. Shi kuwa saƙon Mariya Garba cewa take Allah ka shirya mana al'umma, amin. Matashi baka yi halarci ba. Sako daga Ya'u Malami gidan takalma. Da kayan sata zaka biya bashi. Sako daga Ibrahim Tasi'u. Daga aiki sai ka gudu da motar mutane. Sako daga Usman Abdullahi Getso. Saurayi mune maka fatan Allah ya shirya ka. Sako daga Bashir Ishaq Mai Zabi. Son zuciya bacin ta. Sako daga Aliyu Dan Hassan.
An gaida Maman Sabra, da haka ne kuma za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda zai yi duba ne akan sanannen al'amarin nan na yanayi da ke juyawa lokaci zuwa lokaci, wanda idan aka samu juyawar akan samu sanyi ko kuma zafi. Inda a mafi yawan lokuta idan aka samu zafi wasu mutanen kan shiga halin takura, musamman ma waɗanda zafin ke damunsu a rayuwa. Haka ma dai abin yake idan lokacin sanyi ne, masu saurin jin sanyi sukan shiga takura ta hanyoyi daban-daban, wanda akan samu wasu ba sa yin wanka akai-akai. Ma'ana kaga suna yin abin da ake kira da dakale. Kama daga samari zuwa 'yan mata, wani sa'in ma ba kullum suke yin wanka ba, kaga waje fes, amma kuma daga ciki sai ka ji tsami na tashi, har kaga wasunsu suna yin kaushi da faso a jikinsu. To mai sauraro, yau da jakadunmu sun kalli fannoni daban-daban akan abin da ya shafi sanyin, farawa da jakadiyar Suda Khadija Rabi Indabawa, wadda ta kalli yadda wasu daga cikin iyaye ke sakaci da sanya wa 'ya'yansu kayan sanyi. Gare ki, Hadiza.
Yanayin na sanyi yanayi ne da kowane mutum yake buƙatar killacewa, amma sai dai wasu daga cikin iyaye mata ba su fiye killace 'ya'yansu ba wajen sanya musu kayan sanyin. Hakan ta sanya filin Baba Suda ya zanta da wata uwa inda ta bayyana mana dalilinta na rashin sakawa yaran nata kayan sanyi.
Gaskiya abin da yasa bana sa musu kayan sanyi saboda jikinsu baya son kayan sanyi, sai kiga yawanci duk sun yi ƙuraje haka, sai yasa bana sa musu gaskiya.
Ya ne kamar ya yi ƙuraje idan kin sa?
Idan na sa musu kayan sanyi ina cire musu Sai kiga duk ƙuraje a jikinsu haka.
A nata ɓangaren, Binta Musa uwa ce da ta ce:
To gaskiya ni dai ko da ba lokacin sanyi ba, da zarar na ji iska ta kaɗa, yara na kuma zan fara killace su, ina saka musu rigunan sanyi da safa da komai da komai dai suna kwana da shi suna tashi da shi. Bare yanzu lokacin sanyi ma yayi, da kaina na je har kasuwa na je na sayo musu kayan sanyi na sa musu, gashi nan ke ma kin gansu.
Dr. Abdullahi Umar ƙwararren likitan yara ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Gombe. Ya bayyana dalilin da ya kamata iyaye su bi wajen kare 'ya'yansu da kamuwa da illolin sanyi.
Ya kamata a iyaye su fahimci cewa lokacin sanyi wato lokaci ne da yakan yi wa yara illa, kuma lokaci ne da cututtuka suke ƙara yaɗuwa. To a wannan lokuta ana so iyaye su lura da jariransu wurin sanya musu kaya da zai musu kariya ga sanyi, musamman idan ana sawa babba ninki ɗaya ne, to yara za a sa musu ninki biyu. Sannan iyaye su lura da cewa ba a ninninka kaya da yawa, saboda in yara suka samu zafi da ya wuce kima kuma zai sa su yi ƙuraje.
Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
Da fatan iyaye za a kula. A fannin kula da gyaran jiki kuwa, lokacin sanyi akan ga wasu suna fama da tsagewar fata, wato kaushi da faso. Ga jakadiyar Suda Firdausu Usman Wakili.
Duk dai akan lamarin na sanyi ya sanya muka tuntuɓi masu fama da larurar faso a irin wannan yanayi na sanyi. Wata matashiya mai fama da larurar faso ta bayyana mana yadda take fuskantar.
Ni halitta ta ce in dai sanyi ya zo sai ya fito min. Ina sa man kaɗanya kuma ina sa sauran magunguna na sanyi. Ina ɗan saka safa saboda mutane su daina tsangwama ta.
Shi ma a nasa ɓangaren wani matashi ya bayyana mana dalilin da yasa yake jiƙa fason nasa kafin ya wanke.
Na jiƙa shi ne domin yayi laushi, in ban jiƙa shi ba zai dinga daddarewa. Zan iya ɗaukar reza dan yanyanke shi iya samun sauƙi.
Dr. Aisha Muhammad likita ce a asibitin Murtala Muhammad ta ce.
Abubuwan da suke kawo faso suna da yawa. Akwai waɗanda zaki ga saboda kin san ita kafa take ɗaukar nauyin mutum. Masu ƙiba da yawa wani lokacin yana ja musu. Akwai ciwuwuka kamar ciwon suga, ciwon psoriasis, ciwon eczema, akwai wani ciwo da muke ce ma plantar keratosis, juvenile plantar keratosis, duk suna fero haka amma na kafa. To sai kiga shi ma yana kawo wa faso. Kuma yawanci mutum zai dinga goge kafan shi yana shafa mai wanda zai kawo telaushi, zaki ga ana samun sauƙi.
Firdausu Usman, Baba Suda.
To an gaida Firdausi. To a ɓangaren dabbobi ma su ma suna faso a kofato, amma sai dai lokacin damuna suke yin nasu. Haka Dr. Shehu Usman Ahmad, shugaban asibitin dabbobi na bitinariya da ke Gwale a nan Kano ya faɗa.
Yawan zama a cikin lema yake jawo matsalar, sai wata ƙwayar cuta ta shiga cikin kofata wadda za ta zo ta fasa kofata, ya tsatsage, ya kwakwabe, wani lokaci ma ya cire gaba ɗaya. Shine za mu kira shi kamar lalacewar kofato irin nasu, wanda za ka iya kwatanta shi da kamar yawan faso a ga wasu mutane. Idan ana so a kaucewa wannan ciwo, to tun da farko kar a bar su su riƙa zama cikin lema.
To a ɓangaren tsuntsaye irin su kaji, talotalo da dangoginsu, su kuma suna tasu cutar a sanyi fufut ko kuma ka ce bazai. Wuya ya murguɗe, ƙafa ta shanye, kai ka ce inna ce ta kama su, bayan kuma duk sanyi ne.
Newcastle ko kuma fufut ko kuma a ce mata bazai, za ka ga galibi cikin sanyi ne ake samun karuwar wannan ciwo, musamman ga kaji haka nau'in tsuntsaye ma za ka ga ana yawan samun mace-mace ƙwarai kuma saboda suna yawan kamuwa. Wani ciwo ne wanda yake zuwa da kamar alamu na mura a kaji, za a iya samun kamar murɗewar wuya, kaga kai ya ki tsayawa buɗe, ta juya ya ta juya, kuma za ka ga yanayin kashin da suke yi sai ya sauya, ka gan shi ya koma wani ko yalo ko kore, har idan abin ya tafiya za ka ga har suna samun wato shanyewar kafa. Virus ce ta Newcastle, ita ce take sa wannan ciwo.
To jakadan mu dai Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya kuma zanta da wani da shi ma nasa murgujejen zakaran ya kamu da cutar sanyi, wanda bayan an ta yi masa allura an kuma ɗora shi akan magani, aka ce to ya riƙa samar masa da ɗumi.
To an ce in samar man waje mai ɗumi inda shi ma dai sanyin da ake ji ba zai cutar da shi ba, tunda dai zai ji sanyin cutar ba ta rabu da shi ba.
To yanzu bargo kenan zaka nemo ko kaskon wuta zaka nemo ka rinka kunna masa?
A yanzu abin da ya fi sauƙi ne gaskiya zan samo irin yanayin garwashi, to shi ma kuma amma sai na kula gaskiya, tunda in na sa garwashin yayi zafi shi ma zai bashi illa, in kuma yayi kaɗan shi ma zai bashi matsala. To zan saisa yanayin tunda jikinsa da namu ba iri ɗaya ba ne ba. An ɗora shi akan magunguna, an bani antibiotic na kwana 3, allura ma ta kwana 3, kuma ita ma wannan zan yi ƙoƙari zan kawo shi.
To a fannin da ya shafi lafiyar mutane ma, jakadan Suda Nasir Khalid Abubakar ya zanta da wani ƙwararren likita musamman ma akan abin da ya shafi cututtuka da ya shafi sanyi Ga zantawar tasu.
Sunana Dr. Ibrahim Muhammad Badamasi, malami a tsangayar karatun ɓangaren likitoci a nan Bayero University Kano. Dangane da cututtukan da akan samu lokacin sanyi, akasari baya wuce cututtuka da suka shafi hanyar shan iska, domin yanayin ƙura da hazo da kuma yanayin sanyi da iska take da shi, so za ka ga yawanci akan zo da larurai da suka shafi mura da kuma larurai na tari, wani sa'an har da abubuwa da suka danganci kamar pneumonia. Akasari dai rashin lafiya irin ta malaria bata cika yawa ba a wannan lokuta, kuma ita mura ɗin za ka ga hawan hawa ce. Akwai viral infection, mura wacce kusan ba wani magani da za a sha saboda ita, da kanta za ta zo ta addabi mutum kwana 2, kuma ko da baka sha mata komai ba za ka ga ka ji walwala, ka samu sauƙi zuwa wani lokaci. Wani sa'ilin mura tana iya yin ƙarfin da idan mutum bai kula da ita ba, maimakon ta tsaya akan ya mura ɗin sai ta ci gaba ma har ta zama kamar pneumonia kenan. Mutum in yana da pneumonia, numfashi yana nema ya yi wahala, kuma ga zazzaɓi mai yawa sosai, kuma ga shi yana cikin wani hali. A taƙaice dai yana buƙatar kulawa na musamman a asibiti.
Allah ya kare mu da lafiya. A ɓangaren samun yawaitar tashe-tashen gobara kuwa, jakadan mu Habibu Ɗahir Sagagi ya haɗa rahoto.
A wannan lokacin an iya cewa yawaitar tashin gobara ba wani sabon abu ba ne, musamman ma a kasuwanninmu. A hannu guda ana zargin ta kan tashi ne sanadiyar jin ɗumi. Kan haka ne muka jiyo ta bakin wasu daga cikin al'umman gari.
Dukkan yacce ya kamata mu bi mu kare, muna kula.
Ni kan gaskiya ina ɗan sa itace wani sa'in in haɗa. Nan da bani da itacen, ɗan gawayi ne na samu na ɗan rura shi. Da na gama aikin gabana kashe shi nake. Sai na tabbatar da ya mutu nake shiga ɗaki.
Sai dai a hannu guda hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta SFS Saminu Yusuf Abdullahi jan hankalin al'umma ta yi kan yadda za su ringa kula da wajen da suke yin amfani da wuta.
Shawarwarin da za mu ba al'umma shine wannan yanayi na sanyi da yake gabatowa, akwai yiwuwar samun aukuwar gobara akai-akai, kuma muna da buƙatar al'umma su kula wurin yanayin amfani da suke yi da wuta domin kaucewa aukuwar haɗarin gobara.
Da fatan al'umma za a ringa kula don ganin an guje wa tashin gobarar. Habibu Ɗahir Sagagi, Baba Suda.
Da fatan al'umma za a kula. Kuma wannan batu shi ne jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku turo mana saƙonku a gajarce akan irin shirin da kuke yi na tarar shiga sanyin ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar Musulunci mai zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola ta sanya rana 23 ga watan da muke ciki don ci gaba da sauraron shaidu a kunshin zargin da ake yi wa Abdul Jabbar Malam Nasiru Kabara. A zaman kotun na yau, an saurari shaidar mai gabatar da ƙara na uku wanda ake tuhuma ya roƙi kotun da kada ta karɓi wannan shaida sakamakon maganganun shaidar suna karo da juna. Kotun ta ayyana cewar za ta bayyana matsayarta nan gaba. Masu gabatar da ƙara ta hannun shaida sun gabatar da kotu wani fefe mai ɗauke da wata murya wadda suka ce muryar malamin ce, sai dai lauyansa barista AM Muhammad San ya yi suka akan fefen wanda ya ce ba su bi ƙa'idar da doka ta shimfiɗo ba wajen bayar da fefen mai ɗauke da muryar. Kotun ta ce za ta bayyana ra'ayinta a ranar hukunci. Jakada Yusuf Raba Ismail ya zanta da lauya mai gabatar da ƙara barista Umar Usman Ɗanbaito.
Yau shaidanmu na uku ya gabata a gaban kotun inspector, kuma ya ba da labarin yadda aka yi suka ɗauki jawabin shi wanda ake ƙara da kuma lokacin da kwamishinan 'yan sanda ya buƙaci ya zo ofis ɗin kwamishina. A wannan lokacin bai zo ba kuma ya kashe wayoyinsa. Suka yi amfani da dabarunsu na 'yan sanda suka bi shi maɓoyarsa suka kamo shi. Akwai ragowar shaidunmu da za su gabata a gaban wannan kotun.
To Allah ya kyauta. Ilimi shi ne gishirin rayuwa, kuma akwai yawaitar masu ilimi a wannan zamani, amma sai dai a mafi yawancin lokuta wasu daga cikin mutane ba sa amfani da ilimin nasu. Ga jakadan su da Amina Ahmad Abbas.
ɗauke da cikakken labarin.
A wannan yanayin da muke ciki akwai yawaitar ilimin, amma tarbiyya ta taɓarɓare a sakamakon rashin aiki da ilimin. Ta bakin AIG mai ritaya Muhammad Hadi Zarewa a yayin gudanar da saukar karatun Alƙur'ani mai girma karo na farko da makarantar Ampus Littafizul Qur'an Islamiyya da ke Na'ibawa Gabas ta ƙaramar hukumar Kumbotso ta yi a Larabar da ta gabata.
Da ba ne ba ilimi, yanzu akwai ilimi. Ba tarbiya ne, mutane ba sa ba 'ya'yansu tarbiya tsakanin da Allah. An bari tarbiya ta yi ƙasa, masu ilimin ko ba sa aiki da ilimin.
Shi kuwa dagacin Na'ibawan Alhaji Muktar Garba kiraye ga ɗaliban da suka samu damar wannan sauka.
Ku tsaya ku ga cewa lallai kun yi amfani da abin da aka koya muku a makaranta. Mun sani malamai suna ƙoƙari suna koya muku ilimi da kuma tarbiyya. Mu sani cewa tarbiyyar nan kusan ita ce kusan jigo a yanzu a wannan rayuwa tamu.
Wasu daga cikin ɗaliban da suka sauke Alƙur'anin sun bayyana jin daɗin su tare da godiyar Allah.
Ina farin cikin yin saukar wannan Alkur'ani mai girma.
Kai, na ji daɗi, alhamdulillah.
Ina jin daɗi kuma ina Allah ya saka da alkhairi ga malamai.
Na ji farin ciki sosai, irin ma ba zai misaltu ba.
Ɗalibai 17 ne suka rabauta da sauke Alƙur'anin, cikin su maza 12, mata 5, ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar Malam Naziru Musa Hotoran Arewa. Aminu Ahmad Abbas Ba Basuda.
Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Da haka dai kuma shirin Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu, Muzambil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya tace shirin. Ni Aisha Shehu gaba da na gabatar nake cewa Allah ka kare mu da lafiya, ka ji kan iyayenmu, waɗanda suka rage mana, Allah ka ba mu ikon kyautata musu, ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.